Sababbin bayanai sun sake fita mabambanta akan zargin karɓe kujerar Zainab Musa Aujar, wato kujerar aikin haji wadda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bata, aka mika zuwa ga wata mace mai suna Fauziya Isiyaku Kwankwaso, wanda rahotanni suka bayyana cewar a wannan lokacin ita Zainab da ta samu nasarar lashe kujerar, saboda bata da fasfot, har ƙoƙarin zuwa ta yi ta ɗauko fasfot ɗin mahaifiyarta ta yi ta bayar, wanda a wannan guri matan da suka shiga ƙuri'a tare da ita ta lashe suka ki amincewa a sa fasfot ɗin mahaifiyar tata, suna masu bayyana cewar lalle sai fasfot ɗinta, in ba haka ba ba su amince ba. Kazalika har aka yi zargin an yi yunkurin bata ₦500,000 domin dai a taushi zuciyarta, tunda ita ce ta samu nasarar lashe kujerar aikin hajjin amma dai bata da fasfot. Haka zalika rahotannin sun bayyana cewar duka an yi yarjejeniya ta yi haƙuri zuwa shekara mai zuwa, kai tsaye ba tare da sai an yi kacinci kacinci ba za a bata kujerar aikin hajji idan gwamna ya kuma bayarwa. To amma dai bari ku ji tattaunawar mu da shugaban forum na SR da SSR Amir Abdullahi Kima, kamar yadda muka yi muku alƙawarin za mu kawo muku batu daga bakinsa kai tsaye a matsayinsa na shugaban forum din da shi aka mika wannan kujerar aikin hajji daga gwamnatin Kano ƙwaya biyar ya raba musu, domin jin ainihin abin da ya faru. Kazalika mun muka alƙawarin za mu ji daga gwamnatin jihar Kano mutukar ta magantu kan wannan al'amari, inda Amir din ya bayyana cewar tabbas shine ya tsaya kai da fata tare da karɓar wancan password na Fauziya, domin kuwa ƴan uwanta mata sun ki amincewa a karɓi na mahaifiyarta, kuma daman sai da aka yi sharaɗi kan cewar idan mutum bai da password kada ya shiga cikin wannan gasa. Amma akwai wani batu a ƙasa, ga dai abin da Amir Abdullahi Kima yake cewa.
Abin da ya faru, na ji kafa faɗa abubuwan kusan haka ne, amma akwai abin da ba kowa ne ya sani ba da shi zai fi zama cewa adalci. Na farko, kamar yadda ka faɗa, an ba da kujeru guda biyar. A matsayina na shugaba, duk sanda aka bayar, bara an ba mu, bana an bayar, ina cewa ni ban da interest a kai, saboda na taɓa zuwa, duk da cewa zuwan a tun kan a yi mana shugabanci ne ma na je. Amma duk da haka in aka zo na kan cewa ni ban da interest, a zo da waɗanda ba su taɓa zuwa ba su shiga su nema, magani Allah zai. Haka aka yi bara, bana ma za mu yi meeting a SSG office, to meeting ɗin sai aka ɗaga shi. To kuma sai ga umarni daga ofishin gwamna, an kira ni an ce ana so gwamna ya ba mu kujeru guda biyar da SSR da SR. Saboda haka ana buƙatar lalle lalle a yau ɗin nan ne ƙoƙari zuwa yamma na kawo passport ɗin waɗannan mutanen. Sharaɗin shi ne duk wanda bai da passport kar a saka shi a cikin wanda za su nemi wannan kujera. Na ce to shikenan, na sanar a group, dama mutane ba su gama watsuwa ba, za mu yi taro a SSG office. To sai mutane na ba da time, na ce a koma, wanda ma bai zo ba ya zo, akwai kujerun haji da aka bayar guda kaza slot. Aka zo, na ba da isasshen time, mutane aka taru sosai, kuma a group din na faɗi cewa lalle lalle mutane su halatta. Da aka zo gurin sai na ce to ga abin da yake, kujeru biyar ne, an ce SSR guda uku, SR guda biyu. Amma tunda duk tare muke a haɗin, menene shawarar? Sai shawarar da mutane suka karkata akan ta shine a ɗau guda ɗaya a bawa mata. A haɗa su da SSR da SR ɗin mata, ya kasance sun a cikin su duk wanda Allah ya bawa shi kenan, in aka kada cikin maza ba lallai ma ta samu ba.
Haka ne.
Biyu kuma a ba SSR, biyu a ba SR. Na ce na tara mutane, na ce wannan tsarin da aka zo da shi kun yarda da shawarar nan? Kaso 90 cikin 100 suka ce sun yarda.
Sun amince.
Na ce to shikenan, a je a zana ƙuri'a, mata su ware a musu tasu, SSR su ware, SR su ware. Wanda na bari su screening din maza SSR, su na bari su screening na mata. To su kuma sai suka ce wa mata duk wanda ta san ba ta da shi kar ma ta shiga. To matan aka fara yi wa, an tantance SSR za a yi musu na maza, sai aka ce a fara yi wa matan. Shine muka yi ƙuri'a guda bakwai ce, su bakwai ne wanda ba su taɓa zuwa ba kuma sun ce suna da passport, wanda na sa a tantance su aka ce duk suna da shi. Ita an ce har rantsuwa ce tana da shi, yana gida, za ta je ta ɗauko. To sai aka fara ta kansu, ana yi ta ɗauka, aka tattaya ta murna. Sai muka koma kan SSR. Na kirawo hansu free ofishin gwamna, na ce mutum zai iya shiga ko da gobe zai samu ko kuma yau zai ci ku ya samu shi. Ya ce min umarnin da gwamna ya bashi zai bi ko namu, shi abin da aka ce masa kenan, kuma akan abin da yake kenan, idan ba mu kawo masa yanzu ba ko me ya faru babu ruwansa, shi dai ga abin da aka ce masa. To wanda a waya ya nuna nasa ya tafi ya ɗauko a gida. To sai nake cewa ina Aujara take? Sai aka ce ai ta tafi ta ɗauko. Sai na kira ta a waya.
Ita ta nuna nata a waya kafin ta tafi?
Bata nuna ba, bata nuna, ai ba ni yayi screening ba, kwamitin da suka yi screening din ba su ce mun ba ta da shi ba, ba su ce bata nuna a waya ba.
Na gane.
To sai na kirawo ta a waya bata ɗaga ba. Sai na kira wanda ya ɗauke ta, shine mataimaki na. Sai na ce ina Aujara, ka turo min da hoton passport ɗinta saboda mutane su tabbatar cewa tana da shi, kada kuma ba mu sanya ko ba ta da shi kuma a zo gashi abin ya dawo baya. Sai ya ce to bari ya kira ta, sai gashi ta kira. Sai na ce Aujara, ki turo min da hoton passport ɗinki kafin ki kawo, kuma yanzu yanzu za ki kawo ne, ina jira dai zan haɗa na daina kai. Sai ta ce ai ko yana Katsina ta tafi. Na ce a'a Aujara, zan gaya miki gaskiya, in dai har kin san baki da shi kika shiga, ki sa daga Katsina a turo miki da hoton sai ki turo min, zan miki uzuri daga nan har ƙarfe 6 ko magariba ma zan jira har sai kin kawo sannan zan je. Sai ta ce ai yanzu ta tafi Katsina, ko wanda za a turo mata waye ne. Sai na fuskanci kamar ba ta da shi. Sai na kira su wayancan din mataimakiya, na ce idan fa Aujara ba fata da passport ɗin nan babu yadda za a yi, ga wanda suke da passport a wuri.
Kuma ita mu bari ta tafi cuku-cuku sama da mutum 100 da wani abu, kowa ya haƙura, ita kaɗai, kuma matan nan a zuwa yi musu haka. Na ce in dai ba ta da shi, wallahi sai an sake, tunda dukkan su ba su tafi ba, sai an sake wannan abun. Wanda yake da shi ai shi Allah ya ba na karɓa. Sai suka fara inda inda ai kaza kaza. Na ce wallahi idan aka wuce ƙarfe 6 wallahi bata kawo ba, duk wanda suke a nan wallahi za a sake karkaɗan nan. Gashi ma suna cewa su in ma ba ta da shi sun ba wancan. Na ce a'a, ni ba ruwana da an ba wancan, sai an zo abu ne za a yi shi a bisa ka'ida ga abin da aka ce. To ƙarshe da suka ce gashi nan za ta kawo, na ce shi kenan. Ta je ta zo da passport, tana kawowa na karɓa, sai na ga ba hoton ta ba ne ba sun. Na ce wannan ai ba naki ba ne. Sai ta ce na mahaifiyarki ne. Na ce idan na mahaifiyarki ne, ba mu da hurumin da za a zo da ka'idoji ki ɗauko ki ce gashi na mahaifiyarki. Abin da na sani shine zuwa yamma ki je ki kana ci, in kin kawo in na kai za ki iya zuwa Pilgrim sai ki ce musu sunan ki, ni ma zan iya ma zuwa a ce wannan shine naki, mahaifiyarki suka kika bawa, za su yaba miki su. Ka gane? To yanda muka yi da ita kenan, suka zo aka tare ana Amir kaza kaza. Nace na rantsi da Qur'ani ba zan canza akan abin da yake na adalci ba, ba zan musaran ku ba. Dukansu suka haƙura, aka ba ta haƙuri, haka Allah ya tsara, tunda kin san ba ki ya haƙuri.
Kaɗan kenan kuma wani ɓangare na tattaunawar mu da shi a matsayinsa na shugaban SR SSR Forum a wannan safiya ta ranar Talata 10 ga watan 2 na shekarar 2026, inda a hannu guda wasu rahotannin suke bayyana cewar ɓangaren SR da SSR maza an shaida musu cewar sai da ka'idar kana da fasfot ɗinka kuma bai yi expire ba sannan zaka shiga wannan gasar. Amma wasu rahotannin sun bayyana cewar a ɓangaren mata fa an manta ba a gaya musu wannan sharaɗi ba, har sai da suka yi ƙuri'a ta ci sannan ake bayyana musu cewar fa sai mutum yana da passport. Duk da haka ta yi yunƙuri ta je ta ɗauko passport ɗin mahaifiyarta ta bayar, amma aka ƙi amincewa da shi. Za ku iya samun cikakkiyar tattaunawar mu da Amir Abdullahi Kima a wannan shafi na YouTube idan kuka garzaya tun daga farko har ƙarshe, ko kuma a wannan shafi namu na Facebook idan kuka duba akan wannan batu, inda a hannu guda wasu da dama suke ganin cewar da an ba wa mahaifiyar tata, tun da dai an yi ƙuri'a a cikin ɗaruruwan mutane kuma ta samu nasara, to kujera ta zama tata, duk yadda ta so za ta da ita, ko ta siyar, ko ta ba wa mahaifiyarta ko mahaifinta ko ƙaninta, ko kuma ta hau ta tafi, duk yadda ta so dai kujera ta ta ce. Amma Amir a tattaunawa mu da shi ya tabbatar da cewar wannan umarni ne daga gwamnan Kano na cewar duk wanda ya samu wannan kujera ya mika passport a nan take. Don haka shi ma ya tsaya kai da fata domin bin umarnin gwamna da kuma ganin ya yi adalci a tsakani. Duk da cewar har kawo yanzu kusan kwanaki 4 zuwa 5 kenan da kaɗa wannan ƙuri'a wanda Musa Aujar ta samu lashe kujerar, har kawo yanzu ba a kai ga yin tafiya zuwa aikin hajjin ba. Amma dai ku biyo mu, idan wasu sababbin bayanai sun fita kan wannan al'amari za ku ji mu da labaran. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.